Wani malami ya aika wa Hadiza Gabon zazzafan saƙo. Sojoji sun hana 'yan ta'adda sakat a Kano. Wani malamin addinin Musulunci dattijo, wato mai shekaru, ya fusata ya kuma sauke fusatarsa akan jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon, inda ya yi mata kaca-kaca, ya yi mata fata-fata, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko da wani malami ya buɗe wuta akan 'yan masana'antar Kannywood ba, wato an saba yin hakan tun ba yanzu ba. To amma shi wannan malamin da ya diran mikiya akan Hadiza Gabon, ana ganin kalamansa sun yi tsauri da yawa. Ana ganin cewa wasu abubuwan da ya faɗa bai kamata a ce ya faɗe su ba, musamman a matsayinsa na dattijo mai shekaru sannan kuma malamin addini. Malamin a cikin zazzafan saƙon nasa zuwa ga jaruma Hadiza Gabon har kiraye da babbar murya zuwa ga hukumomi, musamman ma hukumomin addinin Musulunci irin su Hisba, akan ya kamata su yi hoɓɓasa, su yi namijin ƙoƙari akan Hadiza Gabon, musamman akan shirin da take gabatarwa wanda take gayyato baƙi kamar jarumai, mawaƙa, 'yan siyasa, har da malamai da dai sauran fitattun mutane.
Na farko, akwai wata fitacciyar jaruma ta fina-finan Hausa ta Kannywood wanda ake ce mata Hadiza Gabon. Tana da wani shiri da take na podcast, wanda irin wannan zama da ake yi ana gayyatar mutane zo studio ana tattaunawa da su akan abubuwa na rayuwa ko har ma wasu matsaloli na addini da su suke sha'awan a tattauna. Mukan ga takan gayyaci wasu malamai akan zo su tattauna akan wasu abubuwa na rayuwa ko da addini. Wasu malaman su ba da amsa daidai, wasu kuma su yi son rai, su dinga ba da fatawa, suna sakin fatawa, fatawar da ko 'ya'yansu mata su da suka killace a gida ba sa ƙyale su yi wannan abu, amma su dinga ba da fatawa a baibai don mutane su fada cikin wannan yanayi, saboda dai a ce ka kawo wani sabon abu, ko kana tunanin kai mai ilimi ne, amma baka tunanin jahilan da kake rusawa tunani, kake daƙile su a cikin fahimtar addini. To irin wannan gaskiya mukan yi magana daga lokaci zuwa lokaci, amma wannan abin da ita wannan baiwa Allah ta yi ya fi muni, saboda ta buɗe wata kafa wanda har wanda ba musulmi ba da Kiristoci suna tsoma baki a wani gurin. In abin ya musu daɗi a cikin tattaunawar da aka yi, to za a ga suna yanko irin wannan gurare suna tallatawa. A wani gurin ma har sharhi suke yi. Ita wannan baiwa Allah Hadiza Gabon takan gayyaci mutane, asali da mutanensu ne na 'yan Kannywood, wanda har yanzu ma dai ta fi yin wannan, ta fi gayyato su. Za su zo da wanda suka bar sana'ar, tunda sun ce sana'a ce. Duk da mu a Musulunci muna faɗe haramun ne. Ba ku taɓa ji inda Annabi da matansa ko matansa ko sahabbansa ko iyalansu, ai zamaninsu ai akwai mutane kuma akwai masu ban dariya da masu waƙe da masu kaza, amma ba su taɓa cewa ya halatta ko a zo a haɗu a wata ƙungiya a fim ba, ko abin da aka samu ta wannan hanyar ya halatta ba. Bal ma Musulunci abin da ya koyar a hadisi shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ga hadisin nan a cikin Sahihu Jami'us Sagir, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsinewa mutumin da yake kirkirar labari dan ai dariya. Duk comedy ɗin menene? Ba neman ai trending bane, neman ai liking, ai following, ai commenting dan kai trending ka samu kuɗi, wai a dinga baka kyauta tukuici daga hukumomin da ke kula da manhajojin da kake tura. Wannan ai haramun ne. Ko ka samu ka daina ganin ka ci banza, ba banza ka ci ba, wuta ka ci, tsinuwa ce a kanka. Don haka harkan comedy da harkan fim haramun ne, haramun ne. To saboda haka irin abin da wannan baiwa Allah take yi, tana kiransu, tana hira da su, tana tambayan su in tambayoyi na kwakwa, wanda da ji ma ka san ita ba jarida ba ce, bata karanta mass communication, bata karanta komai na aikin jarida ba, sha'awa kawai take yi. Ana binciko wasu abubuwa nasu na baya na rayuwa, wanda shi kanshi wannan tattaunawa haramun ne inda a haka za a tafi. Bayan ita da wasu gidajen rediyoyi da suke yin shirye-shirye irin su Kaddara ko Ganganci, haka kawai wani abu ya faru da wata ko wani.
Galibi ma da mata aka fi. Kawai su dinga ba da labari na wani abu da suka fada na haɗari a rayuwa, ko na abu na kaico ko na danashina. Allah ya rufa muku asiri, amma ku dinga bankaɗowa. To haka ita ma wannan Hadiza Gabon take zama tana tambayar mutane, lokacin da kuke Kannywood, menene ya fi ta muku da hankali? Shin wani haɗari ku fi kaza? Shin meye alaƙa ki da wani da wani? Da kin yi aure, me ya kashe miki aure na farko? Kaga wannan, wa ya sa ki? Ladan me zaki samu? Me tasirin wannan abin a cikin al'umma? Mu da muke fama da kidnapping da banditry da azzaluman shugabanni da kaza da kaza, matsalan mu fa ta wuce wannan. Wannan ba matsala ba ne ma, ba mu da buƙatar irin wa'annan abubuwan. Ana kashe mutane lokaci, kuma har ga wasu 'yan taiɓe labari suna barin uzurorin suna zuwa suna saurarata a studio ɗinta, kawai suna zaune suna kallo. Su sun je ne kawai saurari wannan hirar da za a yi, za a hira da wani. Kenan yanzu an buɗe wani ɗan ƙaramin silma kenan, wanda kuɗi ake samu a wannan gurin. Kenan an rufe gidan silma na kallon fina-finansu tunda yanzu baya kasuwa. A'a, yanzu kuma an buɗe wani sabon salo kuma, duk da sunan sana'a. Wannan ba daidai ba ne. A zauna ana bankaɗe bankaɗe, mutum ya tuba amma sai a nemi a dawo da shi ruwa, ko a ci mai fuska a gaban jama'a, a ce me ya haɗa ki da wani? Da kuna soyayya da wani, me ya haɗa ku? Wa ya sa ki wannan? Me ake buƙata a wannan? Al'umma ba wannan suke buƙata ba. Da ya kin da content mai kyau, ke kanki na farko dai ki aure tukunna, kina zuwa kina buɗe wuya, wannan haramun ne. Buɗe gashi, kina cin ado, kina ƙura mutane ido, kina wani murmushi, duk wannan haramun ne. Kuna matsa murya, kuna koɗa murya. Da an san ki jirgegiya ce, yanzu kin koma tsut, an ce kin sha wani abu wai dan ki motsi ki kyau. To kin gani, kin canza halitta Allah. Ke ma muna miki nasiha, ki tsoron Allah a wannan gaban.
A ƙarƙashin wannan magana ta malam, duk da cewa shi malamin addini ne, amma mutane da yawa ba su ba shi goyon baya ba. Mutane da yawa suna ganin cewa ya yi kuskure, abin da ya faɗa bai dace ba, bai kuma kamata ba. Wanda kamar kuma yadda ake cewa ra'ayi riga, ko kuma a ce fahimta fuska. Wato dai a can gefen idan wani ya ce abu baƙi ne, wataƙila kuma a wani gefen wani ya ce wannan abin ba baƙi ba ne, fari ne. Don haka yanzu bari ku ji shi ma wani malami dattijo mai shekaru abin da ya faɗa a kan 'yan Kannywood.
Ina amfani da wannan dama ina baiwa 'yan tamsiliyan mu haƙuri. Wannan babbar magana ce. 'Yan tamsiliya, mun san aro aro, shekaru aro aro ana yin tamsiliya, shine drama. Drama iri-iri ana yi na kowane yarurruka a duniya, kowane kabila. Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku, sana'a ce. Mu kiran da za mu yi a madadin wannan gidan talabijin, ku sake inganta mana wa'annan dramomi, ku karantar da yaranmu matasa harsunanmu da al'adunmu da ɗabi'anmu da addininmu. Ku musulmai ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, ‘yan uwanmu ne, a cikinmu kuka fita.
To a nan dai wasu masu sharhi suna ganin cewa duk abubuwan da waɗannan malamai guda biyu suka faɗa duk abu ɗaya ne, wato ma'anarsu ɗaya. Kawai dai ana ganin cewa malami na biyu shine wanda ya fi amfani da wannan ayar ta cikin Alƙur'ani mai girma, wadda ta ce ku yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinku a cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Ma'ana dai ana ganin malami na biyu ya yi kalamansa ne a cikin hikima da kuma kyakkyawan wa'azi, yayin da malami na farko ake ganin shi bai yi hakan ba. To wannan kenan. A wani labarin kuma, sojoji sun hana 'yan ta'adda da ke jihar Kano sakat, sun hana su rawar gaban hantsi. Da alama dai 'yan ta'adda da suka fara shigowa Kano daga jihohin da ke maƙwabtaka da jihar, musamman ma jihar Katsina. 'Yan ta'addan da suka shiga Kano ko kuma suka fara shiga Kano sun gane cewa jihar Kano ba gurin zama ba ne a gurinsu. Sun fara gane cewa dole ne su tattara nasu ya nasu su bar jihar Kano, domin sojoji sun sako su a gaba, sun takura musu, sun hana su sakat, kuma sun hana su rawar gaban hantsi.
Ko a kwanan baya kaɗan, 'yan ta'adda sun yi yunƙurin kai wani mummunan hari a ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano, wanda a daidai wannan lokacin sojoji suka dira a gurin, aka yi ta ɓarin wuta tsakanin sojojin da 'yan ta'addan, wanda a ƙarshe dai 'yan ta'addan da suka ga cewa ba haza, wasu ma a nan suka bar takalmansu suka ruga da gudu, wanda a nan ne sojoji suka lalata musu shirinsu na kai wannan hari a ƙaramar hukumar ta Shanono da ke jihar Kano. Sojojin dai ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta JTF sun gwabza wannan yaƙin ne da 'yan ta'adda tun daren ranar Alhamis har zuwa ranar Juma'a, wato kwana aka yi cir ana ɓarin wuta ba ƙauƙautawa tsakanin sojojin da 'yan ta'addan, inda aka gwabza wannan gagarumin yaƙi a ƙauyen 'Yan Kwada da ƙauyen Baban Duhu da kuma wasu ƙauyuka da ke maƙwabtaka da yankin. Bayan kuma faruwar wannan da 'yan kwanaki, rundunar sojin Najeriya ta ce jiragenta na yaƙi daga sama, wato masu lugudan wuta, sun aika 'yan bindiga aƙalla mutum 23 zuwa lahira a lokacin da 'yan ta'addan suke ƙoƙarin tserewa daga jihar Kano su koma jihar da suka fito, wato jihar Katsina, inda sojojin suka kai wannan farmakin daga sama a ƙarƙashin wata runduna da suke kiranta Operation Fansan Yamma.